Ummita ce zaune gefen tabarma, ta rame, ta yi baƙi, ta karmashe, ga baƙin cikin miji ba lafiya, ga talauci, sannan ga masifar Harira, abin ya yi yawa. Abin da Harira ke musu ya fi na dama. Afa yanzu ciwon nasa ya yi tsanani, kullum sai dai ka ji yana "Wayyo Allah", muryarsa da ƙyar take fita, ba kuɗin zuwa asibiti. Harira ce ta fito da masifar cewa Ummito ba za su fito mata tsakar gida shan iska ba, wari yana damunta na gyamban ƙafar Abba. Masifa take kamar za ta yaga bakinta. Ba shiri Ummito ta kinkimi Abba da ƙyar ta maida shi ɗaki suka zauna, gashi ana zabga zafi a garin. Abba ya yau har hawaye na baƙin ciki sai da abin haushi ɗan uwan nasa ko magana bai yi wa Harira ba kanta daina ba. Ummito ta fita waje gidan yayarta ta karɓo musu abinci saboda Abba ya ci ko zai ƙara samun sauƙi da ƙarfin jikinsa. Harira tana ganin haka ta ɗaura hannu a saman kanta ta kurma ihu. Ummito ta tona mata asiri, ta koma bara da roƙo, "Wayyo mai gida, ka fito ka gani ana zubar ma da mutunci." Masaudu kuwa haushin Ummito ya ji, nan take ya ce, "Ni fa ba za a dinga ja min zagi a gari ba, tunda kuke abin nan bana kula ku, to kun fara kai ni ƙarshe, wata rana gidana za a bar min. Ba zan ɗauki wannan tozarcin da kuke min ba. Haka kawai daga taimako kun hana matata sakat. Me kuke tsinana min? Ni nake taimakon ku, ba dan ni ba wa kuke gani duk garin nan za su taimake ku? Sai dai ku mutu wallahi." Ummiti ta ce a yi haƙuri, ba za a ƙara ba, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Masa'udu ya ce a to idan kunne ya ji jiki ya tsira, domin ni ba za ku zo ku jawo min zagi ba domin na gaji, ai dama sai ku tattara a bar min gidana. Harira ta ƙara da to kun ji, wallahi duk ranar da kuka ƙara neman tozarta mu barin gidan nan za ku yi, ki kwashi babban mijinki ku tafi. Umita haƙuri kawai take ba su, Abba kuwa yana ta fama da kanshi. Maimuna ta haifi ɗanta namiji, Allah ya sauke ta lafiya, an sha suna da shagali, yaro sunansa Umar. Shehu ya ga duniya ba ta ɗagawa kowa ƙafa. Ya duba ya ga duk zaluncin da ya yi wa Salma bai ƙaru da komai ba, babu abin da kuɗin suka yi mishi. Nan take cikin dare shi kaɗai yana tunani, ya san lallai bai kyauta ba, ba shi da hali mai kyau. Nadama da dana sani suka riske shi. Da safe da wuri ya tattara kan 'yan uwansa kaf na ɓangaren uban Salma da na mahaifiyar Salma, ya ja hankalinsu kan zumunci da ƙarfafa zumunta. Lokacin ya yi nadama, ya sanarwa da dangi yanda ya cinye wa Salma gado, ya shiga ya fita cikin 'yan uwa ya ɓata zumunci, gashi bai tsinana masa komai ba sai masifa. Nan suka taru aka yi nasiha tare da wa'azi, suka yanke shawarar zaɓar manyan shaƙiƙai na dangin Salma a ɓangaren uwa da uba za su je su bata haƙuri, sannan a ci gaba da zumunci ko Allah ya taimaki lamarinsu. Shehu, Malam Musa, Hashim, Ikilima da Maimuna dangin uba su ne za su je wajen Salma. Dangin uwa ma mutum biyu maza, mace ɗaya da kuma dattijuwa za su tafi har Abuja su sada zumunci ba tare da kwaɗayin komai ba. Allah ne ya sa musu shirya haka kawai. Gidan su Na'im ana gurzar amarci ba ji ba gani, yayin da Dada ta ce sai Momi ta yi aure tunda da ƙuruciya, ai ba ta wuce aure ta ba. Momi ta ƙi yarda, su Na'im ma haushin Dada suka ji. Ƙanin mahaifinsu Na'im wato Sarki yana jin labari, saboda son ɗan uwansa da yake ya ce shi zai auri Momi matar yayan shi. Momi ta ƙi yarda, Dada kuma da su Umma suka ce suna goyon baya. Malam Magaji shi ya tara suka manya da yara, ya yi musu nasiha da wa'azi akan mahimmancin aure a wajen mace komai girmanta. Bayan da Momi ta iya haka ta amince. Ba ɓata lokaci aka ɗaura auren Momi da ƙanin mijinta sarkin yanzu na Lebanon tare da amincewar dangin babansu Na'im kaf. Momi ta ce sai dai ya dinga zuwa wajen ta Najeriya, ba za ta bi shi can ba, ya ce ba matsala. Malam da Umma suna faɗinsa amarya, Momi tana faɗinta a gidan. Ana zaman mutunci. Na'im sai fushi yake yi Momi ta auri wani, haka ya farma. Hunaif ne ba ruwansa da wannan, shi da Aisha.
Na'im yana kwance saman bed sai bakin ciki yake yi, Momi ta yi aure. Salma ta same shi a zaune tana lallashinsa akan Momi ta yi aure. Za ka dinga fushi ya ba wani, menene laifinta? Allah ne fa ya ce a yi, kana da ilimi, ka san haka, yanzu dan Allah matata, me Momi za ta yi da aure? Amma Dada ta sa dole ta yi, ni wallahi ban ji daɗi ba. Da ƙyar Salma ta lallashi Na'im ya haƙura, Irfan ma sai kunci yake. Zainura ga hangen nesa da hankali, nan da nan ta tsara Irfan ya haƙura shi ma. Irfan ya makale tare da cewa, "Mai Zina, kin hana ni abina tun ran nan sau biyu kika bari." Zainura ta ji na biyu bata ji wani zafi ba. Ta ce, "To yau zan baka amma sai ka daina fushi Momi ta yi aure." Ya ce, "Na daina fushi, ni yanzu nake so." Biye masa ta yi, Zainura ita ke sarrafa shi ma yanzu duk da ya huce, sai Zainura ta ji daɗi fiye da tunani. Sai da suka gama ta ce, "To shi kenan, ni fa yanzu na ji daidai, da kuma ai cuta ta ake yi, amma yau sai masha Allah." Irfan ya ce, "Za ki yi bayani ne nan gaba sai ya baka da kanki za ki neme ni, ni kuma na taimaki yanga." Zainura ta ce, "Wallahi Allah ina jin ina so sai kamun, ko cuta kake ko a gadon asibiti, kai ko lokacin mutuwa za ka yi." Irfan dariya kullum baya gajiya da dariyan nan saboda dama ya san waye aura. Irfan ya ce, "To ni dai yanzu gaskiya za ki dinga bari na na huta, abinci zan je na yi ma, na san halinka da ka ga dama za ka ce min yunwa. A bari sai dare." Da ƙyar ya yarda sai dare za ta yi abinci. Salma kwance jikin Na'im ya ce, "A bani lunch bana, yunwa nake ji." Salma ta ce, "Ba na son samun ciki da wuri. Allah na zo ina ta laulayi, shi kenan ba za mu dinga ba." Ya ce, "Eh, ai ba za ki yi cutar ba tunda kin gani likita ne ni." Salma ta yi murmushi ta ce, To gaskiya ni dai ba zan yarda da wannan salon iskancin naka ba. Hunaif kuwa gaba ɗayan shi shi ma baya gajiya. Haka dai suke yi dirzar amarcinsu gaba ɗaya. Dr. Aliyu kuwa da Aisha tun ba ta sakin jiki da shi har ta fara. Yanzu sai ka ce dama can masoya ne na gaske. Saboda dakto shi ko baccin rana ma baya yi sai da Aisha, ko me take yi sai ta bari sun kwanta. Ko ba ta jin bacci to fa sai ta kwanta a jikinsa. Shi bai san kullum ba za a yi kwanciya ba a yi komai ba, sai ya ce shi dai zai kwanta. Duk kallon da waye ɓata lokaci ne ma take mai, kawai dai sai tana biye mai ne tana kwanta da shi don ba yadda za ta yi. Amma gaba ɗaya shi ta ya bi ya addabi rayuwarta. Yau dai Hunaif ya shirya Afra ya ce ta shirya za su je faɗin Zainura. Na'im kan ba za su je mai ba saboda shi wani irin mutum ne ya fiye fitina. Zainura an cakare cikin wani shegen layas fari tana kwance a jikin Irfan suna kallo, ga firij a gefe suna sha. Hunaif ya danna doorbell, Irfan ya buɗe suka tafa kamar wasu abokai. Afra tana riƙe da hannun Hunaif ɗaya suka shigo da sallama. Zainura ta amsa tana murmushi, "Wai sannun ko manyan baƙi. Ya kamata a daina yi wa Afra Turanci da Larabci saboda ta koya Hausa." Hunaif ya ce, "Ai na fara koya mata." Irfan ne ya kawo musu kayan ci da sha. Hunaif ya ce, "Lallai kina hutawa Zina." Zainura ta ce, "Ya ranka komai yi min yake." Irfan ya zo yana mata raɗa a kunne. Hunaif ba su san me suke cewa ba. Zainura ta ce, "Afra ya amarci, ni ba za ki sani yin turanci ba sai dai mijinki ya fassara miki." Hunaif ya fassara wa Afra tana dariya ta ce, "Alhamdulillah, so sweet." Zainura ta ce, "Ko fa Turai ba kunya ba, menene so sweet? Ni ma ai na sani, wata isa ta gaya min." Irfan suka yi dariya. Hunaif ya raɗa Afra mai Zainura ta ce tana ta dariya. Afra da Turanci take yi wa Zainura magana tun ba ta biye mata su yi Turanci ya suka koma Turancin.
Idan Zainura ta kakare sai ta ce, "Irfan, ya ma ake cewa mutum kaza?" Sai ya faɗa mata. Zainura ta ce, "Ke Afra, mu je ciki ki ji wata magana." Afra ta ce, "Me?" Bata gane ba ta ce, "Kai Hunaif, na gaji da turanci." Hunaif ya faɗa mata ta bi Zainura bedroom. Zainura ta ce me take sha na Larabawa mai kyau na harkar mata. Aiko Afra ta dinga faɗa mata ta ce to ta aiko mai aikin ta ta kawo mata kalar su tana ta ɗanɗana ita ma ta ji. Ita Afra har an kai mata ma'aikata saboda ba ta aiki sai girki, su ma su Zainura su ne suke ci sai nan gaba. Amma akwai ma'aikata masu gyaran gidan kaf da komai. Ta bata wata leda ƙatuwa tare da faɗa mata yadda za ta yi amfani da su, ita ma umman ta ce ta haɗo mata. Afra an san kan gari har murna ta dinga yi tana godiya. Suna fitowa Hunaif ya ce, "Kar fa ki koya mata gulma." Zina dariya suka yi kawai. Irfan ya tashi yana bedroom, Zainura tana kicin. Suna tashi Hunaif ya koma jikin Afra ya fara iya shegensa. Zainura ta fito ta gani amma ta nuna kamar bata ga komai ba. Har dare ya yi Hunaif ya damu su tafi gida dole. Suna tafiya Zainura ita kaɗai ta ce, "Ashe 'yan iskan suna da yawa." Irfan yana dawowa daga masallaci Zainura ta ce, "Yanzu Salma ma haka suke yi, ga su Hunaif, ga mu mu ma, ai wallahi da ba mu da aure sai kifar da gidan nan zami, ma'aikata suna da yawa." Irfan ya ce, "Ai lada ake kwasa kullum, shi yasa gidan nan albarka zai yi." Zainura ta yi dariya tare da cewa, "Wannan ɗan Hunaif ɗin shi ma ya fi kanaci. Habibi, ka san fitowa na yi fa kawai na gansu. Kiri-kiri fa Na'im zai ce ki tafi gida za su kwanta in kika je gidansu." Zainura ta ce, "Sai na je kuma gobe." Irfan ya ce, "Ai yanzu za mu tafi, kin ga ƙarfe 9." To Na'im sai ya kusa kuka mun dame su, ni tsokanar sama nake yi shi yasa nake zuwa. Zainura ta ce, "Mu je, to idan za su raina mana hankali sai mu shige bedroom mu ma." Shiri ta yi sun ci kyau sai gidan Salma. Na'im har an yi shirin shiga bedroom ya miƙe kenan ya ji doorbell. Salma ƙananan kaya ne na masifa a jikinta. Hijab har ƙasa ta sa sannan ya ce, "Na san ba zai wuce uban naci ba." Zainura da Irfan suka shigo. Salma ta daka tsalle tare da rungume Zainura sai murna take ta rasa inda za ta sa kanta. Na'im ya ce, "Ku ne da daddare haka, ba za ku bari sai da safe ba ko da rana? Sannu da zuwa amarya." Zainura ta ce, "A yau nan za mu raba dare muna hira da ƙawata." Na'im cikinsa ya ɗori ruwa ya san surutun Zainura. Irfan dariya yake yi a ɓoye. Na'im yana sani ya kawo Zainura ya harari Irfan sannan ya ce, "Sai ka zauna a nan munafiki." Salma da Zainura sun daɗe a bedroom suna hira da ƙara wa juna sani sannan suka dawo falo. Na'im ya kalli Irfan ya ƙifta masa ido wai su tafi. Irfan ya ce yaƙi da ido. Salma kuwa da Zainura sabuwar hira suka dasa a falon. Na'im sai cewa yake, "Bacci nake ji," amma Zainura ta yi banza da shi kamar ba ta ji. "Ku shiga bedroom ɗin can idan kwana za ku yi," cewar Na'im. Nan ma ba wanda ya kula shi sai Zainura ta ce, "Mu fa yau hira na zo, rana ta ce." Na'im kuwa ya shiga bedroom sai ya fito ya gani ko sun gama amma sai ya ga ina. Haushi ya kama shi har ƙarfe 11 na dare sun ƙi tafiya. Ya fito ya ce, "Salma, mu je mu kwanta, na gaji." Irfan ya ce, "Menene haka wai ana hira mu ba mu gaji ba?" Na'im ya ce, "Irfan, kai yaro ne baka da hankali, shi yasa na fi son Hunaif, kai baka da tunani ko kaɗan, haka ake hira, ni wallahi ba zan jira ba." Irfan ya dinga dariya ya ce, "To bari mu tafi sai gobe za mu dawo." Na'im ya ce, "Wallahi ba zan buɗe ma ƙofa ba, kar ma ka zo na faɗa maka." Zainura a hanya sai dariya take ta ce, "Yau na ga maita, amma Salma tana aiki, saura gidan Hunaif mu je jibi." Suna dawowa shirin bacci suka yi. Irfan ya ce, "Ni ma fa da ƙyar na daure na bari muka zauna haka."
Zainura tana jikin miro ta ƙyalƙyale da dariya ta fara rawar shaku-shaku saboda dama ko biyun gaba ɗaya halin ku ɗaya, shikenan kawai. Sai ta miƙe ta fara yi tana kiɗa da bakinta. Irfan ta wani ƙara burge shi ya kasa daurewa, ya taso tare da rungume ta ta baya, hannayensa saman ƙirjinta. Zainura ta saki ajiyar zuciya gaba ɗaya sai da suka ba wa juna haƙƙinsu tukunna. Salma kuwa tun da ya fige a barsa ciki ta ɗaura towel za ta shiga wanka, tana fitowa ya tare ta.